أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan farfajiya mai ɗimbin albarka. Darasi ne da muke gabatarwa na littafin Ahalari. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne a inda malam yake cewa, wato awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya wajaba akan baligi, wato shine ya inganta imaninsa. Idan ba a manta ba, a cikin darasin nan mun yi magana akan yaya mutum zai inganta imaninsa iya gwargwado. A darasinmu na yau, insha Allah, za mu soma ne daga inda malam yake cewa summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Shine summa ma'rifatu, sannan yayi sanin ma yuslihu bihi farda ainihi, abin da zai inganta masa wajen sauke farillunsa na ainihi. Wato farillu sun kasu kashi biyu: akwai farilla wacce take fardu ain, sannan kuma akwai farilla wacce take fardu kifaya. Idan aka ce fardu ain, shine farilla da mutum ba wani ba zai iya sauke masa ba, duk rintsi duk wuya shine zai sauke wannan farilla nan da kansa, shine fardu ain. Malam ya ce ya wajaba ga mutum ya san ilimin da zai sauke farillunsa na ainihi da shi. Farilla na biyu shine fardu kifaya. Fardu kifaya shine farilla da wani yakan ɗauke wani. Misali, kuna zaune ku biyar ko shida ko ku 10 ne, sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum. Ɗaya daga cikin kuɗin ya ce wa alaikum salam, ya sauke wannan farilla nan. Idan da babu wanda ya ansa, to dukkanin su Allah zai kama su da laifi. Hakanan abin da ya shafi wato mutum ya yi karatu ya zama malami. Idan da za a samu wani ya zamanto malami a cikin anguwa, shikenan ya ɗauke wani. Amma kuma idan aka riski 'yan anguwa gaba ɗaya ba wanda ya karatu ya zama malami, to daga nan shi 'yan anguwan duk Allah zai kama su da laifin ba su karanci karatu, sannan kuma ba su ce za su koyar da al'umma ba. Ala ayi halin, malam ya ce summa ma'rifatu, sannan mutum ya sani ma yuslihu bihi, abin da zai inganta masa farda ainihi, wato ya sauke farillunsa na ainihi. Abin bihi, wannan abin yana nufin wato ilimi, ilimin da mutum zai sauke farillunsa na ainihi. Kamar ya ce ka ahkamis sala, kamar hukunce hukuncen sallah, ilimin sanin hukunce hukuncen sallah, wa tahara, da kuma ilimin sanin wato yaya ake yin tsarki, yaya ake yin tsarki, sannan kuma yaya tsarki take, wasiyam, da kuma azumi. Misalan ba wai daga nan ne suka tsaya ba, malam ya takaitar mana wa'annan abubuwan da suke sanannu a gare mu guda uku, shine sallah, shine sarki, sannan kuma shine azumi. Wayannan abubuwan gabaki ɗaya ba sa yiwa sai da ilimi. Yan uwa, a tashi a nemi ilimi. Ilimi ginshiki ne na rayuwa, addini baya yiwa sai da ilimi. Allah maɗaukaki yake cewa a cikin hadisul qudusi, ta'rifuni qabla an ta'buduni, ka sanni kamin ka bauta mini. Baka sani ba ɗin, ta yaya zaka bauta mini? Shine malamai a koda yaushe suna ingiza mu akan mu tashi mu yi karatu, mu fahimci wato menene musulunci. Shine ma asalin dalilin da ya sa muka sanya wannan littafin, domin ya zamanto abin da za mu yi kamun kafa da shi, domin ya koya mana wato ilimin addinin mu. Malam ya ce farda ainihi, farillun ainihi. Menene ake nufi da farilla? A duk lokacin da aka ce farilla, ana nufin dukkanin wani aikin da Allah Maɗaukaki shine ya ce mana mu yi shi. A yayin da muka yi shi za mu samu lada, a yayin da kuma muka ƙi mu yi shi za a azabta mu. Misali sallah, Allah ya ce dole za mu yi sallah. Duk mutumin da ya sallah, kun ga Allah zai ba sa lada ko? Mutum da kuma ya ƙi yin sallah, babu makawa Allah zai azabtar da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu daga azabarsa na nan duniya da kuma na wato gobe kiyama. Sannan malam yake cewa wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare sa, shi wa yake na shi baligi, sawa'un mace ne ko namiji ne, an yahfaza ala hududillah, ya kiyaye a bisa dokokin Allah. Menene dokokin Allah? Dukkanin abin da Allah ya ce maka ka yi shi, da kuma dukkanin abin da Allah ya ce maka kada ka yi shi.
Idan ko har ka hannu iya hannuwa, to insha Allah kana ɗaya daga cikin waɗanda suke bin wato dokokin Allah Tabaraka wa Ta'ala. A wani aya Allah maɗaukake cewa yake cewa wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da dai dukkanin abin da manzo ya zo muku da shi, ku riƙe shi hannu biyu, abin da kuma manzo ya hane ku, to fa ku hannu ɗin, saboda hanin Allah da kuma hanin manzo dukkanin su ɗaya ne. Allah ya ce wa Allah wa ati'ur rasula. Wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare sa, an yuhafiza ala hududillah, ya kiyaye dokokin Allah, wa yaqifa, sannan ya shiru ya tsaya cak, inda amrihi, a inda aka umarce sa. Bi ma'ana in Allah ya ce maka kai abu kaza, ka yi sa. Wa nahihi, sannan idan Allah ya ce maka kada ka aikata abu kaza, to fa ka hannu ɗin. Shine malam yake cewa yani abin da yake nufi annahu yajibu aidan alal mukallaf an yaqifa ala hududil lati haddaha maulahu. Wato ya wajaba ga baligi ya tsaya a inda Allah ya umarce sa da shi, sannan kuma wahiya shara'ihu, shine wato shari'o'in Allah. Duk abin da yake wannan shari'a ne na Allah, to fa mutum kada ya sa bakinsa a ciki. Musamman akwai waɗanda suke sa baki a cikin abin da ya shafi ilimin addini. Lallai fa in dai ba wai shi ɗin ka karanta ba, bai kamata kana sa wa malamai baki ba. Abin da baka sani ba, cewa Allah ya yi fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. In kun kasance ba ku fahimci wani abu, to ku tambaye ma'abota ilimi. Yanzu misali, idan wani injiniya ko wani doctor yana operation nashi, kaga kai da kake tafiya akan hanya baka isa ka zo ka ce mishi ga yadda ake yin abu ba, da yake field nashi ne. To haka nan maluma idan suna karantarwa, kai almajiri ko ɗalibi shiru za ka yi, ka yi musu biyayya domin su sauke maka ilimin da Allah ya ba su. Ba a so mutum ya dinga yin shishshigi, yake wuce gona da iri, musamman kan abin da yake wato a wuce gona da iri, kamar yadda malam yake cewa wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillah, ya wajaba a gare sa ya kiyaye dokokin Allah, wa yaqifa inda amrihi wa nahyi, kuma ya tsaya inda aka umarce shi na umarni, sannan ya tsaya inda aka hane shi na hane. Sai malam yake cewa fa in ista'mala al-abdu jawarihahu, idan har bawa ya aiki da gaɓɓunsa, fi ta'atihi, ay fi ta'atillah, wajen yi wa Allah biyayya, wajtanaba biha al-ma'asi, kuma sai yayi amfani da gaɓɓunsa wajen hana kansa gabatar da ayyukan sabo, faqad hafaza ala hududillah, lalle fa wannan mutumin tabbas ya kiyaye dokokin Allah. Ai shara'ihu, shine wato shari'o'in Allah Tabaraka wa ta'ala, awamiruhu wajtaniba ma'asihi, shine wato mutum ya bi duk abin da Allah ya ce masa yayi, sannan ya tsaya inda Allah ya ce masa wato ya tsaya. Za mu tuke a nan. Wannan shine darasinmu na yau, abin da Allah ya sauwaka mana kenan. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya.